An karɓo shi Ka'abul Ahbari da Salmanul Farisi, wato su bakwai ne Yahudawa a fadar Annabi Muhammadu da Abdullahi dan Salami.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk wayannan ba Larabawa ne, zuwa suka yi gun Annabi zai karɓi addini a wajen manzo Allah, sai suka zama Yahudawa ne, suna ba da labarin Attaura, Injila, Zabura, Sufi Ibrahim. Dama malamai ne sun san wayannan. Da suka zo gun Annabi sai Annabi ce to duk wayancan littattafan za a mai da su baya, a ɗau Ƙur'ani ya aiki da shi, amma labaran cikinsu ba a ce ƙarya ba ne. Ƙur'ani ya ce musaddiqan imama akum, mai gazgata ne da abin da yake tare da ku ko ahli kitabi. Ƙur'ani da ya zo bai ce ba a taura ba, ya ce akwai a taura, ko ya ce akwai injila, ya ce akwai zabura, ya ce akwai sufi Ibrahim wa Musa. Haka Ƙur'ani ya ce, duk ya faɗa, amma sai ce ba za a aiki da su ba, da Ƙur'ani za a yi. An gane ai. To shi Ka'abul Ahbari ina daga cikin manyan malaman Ahlul kitabi, shi sa kake ganin duk tarihi sai kaji ya shigo. An gane ai. To kuma in yi wani tarihin idan akwai Isra'iliyun a ciki, sai Annabi ce wannan gon Isra'iliyun ne. Misali akwai Annabi Dawuda. Annabi Dawuda matansa 99, haka Ƙur'ani ce tisi'in wa tisi'ina na ja'atin, 99 matan Annabi Dawuda. Annabi Suleiman na matansa 1000.
Allah
Ƙaliyar mai ashafa ma ka a cikin ashafa, ba ni na faɗa ba, ashafa ma an to ya san dan ka faɗi littafin dan aje a duba.
Allah ƙara lafiya. Na'am. Na'am.
Mata 1000, la ilaha illallah. Kai to muna ta mace ɗaya a samu a yi wancan ya yi guda 1000, ai kaga yaya guda 300 matan aure, guda 700 kwarkwara.
Allah ƙara lafiya.
Haka Annabi Suleiman ijera sama da ƙasa, sama da ƙasa, sama da ƙasa, sama da ƙasa gidansa. To ka duba ba, shi kuma babansa Annabi Dawuda matansa 99. To inda aka ce wasu ka ce Isra'iliyun ne, to sai ɗansa Annabi Suleiman. Shi Annabi Dawuda an jarraba annaba iri-iri. Annabi Dawuda, Annabi Ayuba an jarrabe shi da cuta, Annabi Musa an jarrabe shi da kashe Kibdiyu. Duk dai irin waɗannan waje-waje daban-daban an jarrabe su. Sai ƙarshen mu'amala sai Annabi Dawuda kawai yana zaune sai ce Allah ka jarraba annaba don ka girmama ladansu, Allah ni baka taɓa jarraba ta, ban taɓa saban ka ba, Allah ɗan jarrabe ni man ni ma.
Allah ƙara lafiya.
Shi ne ma in ka duba ƙisasul anbiya'i, babin ƙissar Annabi Dawuda ɗan Aisha alaihi salam.
Na'am.
To kaji sai Allah ce to Jibrilu ya kaya ne mun ba mu jarrabe shi, ka je ka ce marar Laraba zan jarrabe shi, ya tsara idansa, da ido zan jarrabe shi, kuma zan ma jarraban da ban taɓa wani jarraba a cikin annabana ba, amma ya kiyaye idan kai kalli abin da na haramta.
To. Na'am.
Jibril zai ce to Dawuda, ashe ka ce da Allah ya jarrabe ka? Ya ce eh, ai duk annaba an jarrabe su, Jibrilu an ba su lada mai yawa, ni na sai dai na annabta da na manzanci, ni ma aka yi mu wancan zai samu lada. Allah ya ce to a ga ma ran Laraba zan jarrabe ka da ido. Ya ce da ido makance? Ce a'a, ba makancewa za ka yi ba, idan ne zai ga abun da bai kamata ya gani ba, amma Allah ya ce ka tsare shi.
Na'am.
Annabi Dawuda ya ji abu sai haka,
Allah ƙara lafiya.
wai ba zai kalli wannan abu ba, kai fa ka ce a jarrabe ka.
To.
Annabi Suleiman yana ɗan yaro matashi aka sai zo, baba, ya ce na'am, ya ce ina so ka sai mun tsuntsu. Sai ya ce to Suleiman me za ka yi da tsuntsu? Sai ya ce so nake yi. Suna cikin wannan magana sai ga wani tsuntsu, ƙafarsa ta dinariya, ƙirjinsa na gol, bakinsa na zumurudin, sai zo ikuka ikuka akan katanga. Sai Annabi Suleiman ce baba irin wancan tsuntsun nake so. Kaga ya nuna masa tsuntsu.
Allah ƙara lafiya.
Sai ce to zai kamu? Sai ce to zauna a nan. Sai lallaba i lallaba iji zai damƙi tsuntsu, tsuntsu fur zai tashi sai koma can. To a baya akwai katangan makocinsa shi Annabi Dawuda. Ya manta da Allah ya ce tsare idanka, Allah zai jarrabe ka, amintar da kai zai yi. Saboda haka ije zai kuma kama tsuntsu kuma tashi. Akwai mata wani ana ce ma Oriya,
Allah ƙara lafiya.
Na'am. Allah ƙara lafiya.
sunansa Oriya. To a nan ruwa sai ta rabu biyu. Shi wannan Oriya'un kuma ya tafi, Annabi Dawuda ya ware mutane sun tafi yaƙi da shi a cikin yaƙi. Akwai Sabigu Aka ce Shabigatu ita ce babar Annabi Sulaiman alaihi salam. Shabiga kenan, mahaifiyar Annabi Sulaiman. Yanzu annaba da yake Yahuda ne, sai ka ji sunayen su ma. Eh, Shabigatu ba. Eh, to saboda haka ita ce matar Oriya'u. Kafin wato wannan ita matar annabi ba matar Annabi Dawuda ba ce a lokacin, tana matar Oriya'u ita Shabigatu, wacce kuma ita za ta yabi Annabi Suleiman a nan gaba a tarihin. Ka san ku abin da sarƙe-sarƙe. To a nan Isra'iliyon nake so ku fahimta. Annabi baya cewa ai kaza dan yi wani abu, saboda zuciyarsa ma'asumi ne, tsarkakakkiya ce. Shi Oriya'un na tafi yaƙi, to a yaƙin aka kashe shi. Da aka kashe shi, matar annabi a matar Oriya'u ɗin nan tana kuka an kashe mata miji a can. Sai ta ce da Annabi Dawuda, to tun da mijinta ya ka tura shi ya mutu, Allah ya kaddara a can ya rasu, to kai ka aure ni. To a nan inda Isra'ilun ya shigo, sai suka ce wai Annabi Dawuda ne saboda ya kama tsuntsun nan, sai tsuntsun fur sai dira akan katanga Oriya'u, matarsa kuma ta yi tsirara tana wanka. Tsuntsun sai gunta ina haka, Annabi Dawuda kawai sai ganta tun daga farko har ƙarshen ta. Kaga ya faɗa me kaɗi'a, ya faɗa kuskure. Ba za a ce sabo ba, sabo kana sane ka aikata shi. Wannan ko baka san za ka kallato ba, sai ka gani yi kalla iga tun daga kirjinta, farjinta, duk komai na ta yi gani. Sai ta watsa gashinta, sai ta rufe jikinta da shi. A zamanin a duniya mata biyu ne ba kamar su, da ita da wata. To a nan Isra'iliyun sai suka ce tun da Annabi Dawuda ya ga wannan mace, sai kawai ta ɗarsa a nan ɗinsa sai ya aure ta. Sai ya ce Oriyawu ɗin can a ɗauki wannan tuta a bashi dan a kashe shi. Ka san in dai aka baka tuta a gun yaƙi, to kai kumanda ne, kuma kai ake nema a kashe a wajen. To nan wannan suka shigo shine Isra'iliyun, dan ku fahimci wani abu. Wato shine ƙaryar da aka shigo da ita ciki. Wannan ba haka ba ne, a'a, kawai an tura shi yaƙi ne, kwanansa ya ƙare a can. Ai an gane magana ta yi yau. To ai shine abin da nake so gane. Shi sa ji akwai karatu Isra'iliyun a shigo muku da shi, wanda su aka suka tafi da abun. Amma mu kuma a tafsiri da muka gani, to akwai Isra'iliyun shine wannan ƙaryar da aka yi Annabi Dawuda. Annabi Dawuda ba zai baya tuta dan ya auri matarsa ba. Shi dai faɗa kuskure kadi'a fa ya fara. Kana ma karanta kizza za ga da kadi'atu Dawuda, kuskuren Annabi Dawuda da ya gani. To shine ƙarshen mu'amala dai, ita da kanta ta ce mijinta an kashe, ce au ya mutu agun yaƙi, to ka aure ni. To shine ya aure ta. Shabi gatu sai ta yi samu ciki, ta haifi Annabi Suleiman alayhi salatu wassalam. To kaga ba za mu musulmi abin da Qur'ani ya gaya mana da shi za mu yi aiki, abin da muka ji manzon Allah faɗa da shi za mu yi, amma su a can bakin su abin da suke faɗa kenan. Shi yasa na fitan muku da Isra'iliyun ɗin da kuma gaskiyar abin. To kaji dalili. To Allah ya tsara abu, kuma abin da Allah ya tsara haka ake. To irin wannan Ka'abul Ahbarin duk suna magana akan irin waɗannan ruwayarsa ce ma an gane ai. Yawwa, Allah ya samu dace. To shine na'am.
قال لما أراد الله تعالى أن يخلق محمدا صلى الله عليه وسلم
Yace lokacin da Allah ya nufin ya ƙirƙiri halittar Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam,
أمر جبريل
na'am,
أن يأتيه بالدينة
sai umarci Jibrilu izo da taɓo na azurfa
التي هي قلب الأرض
wanda take ita ce zuciyar ƙasa gaba ɗaya,
وبهاؤها
da kwarjininta da haskenta.
ونورها. قال فهبط جبريل
Sai ce Jibrilu isauka
في الملائكة الفردوس
a cikin mala'ikun Jannatul Firdausi
وملائكة الربيع الأعلى.
Da ko mala'ikun nan na Rafil A'ala maɗaukaka.
نعم.
Faƙa na'am.
فقبل قبلة رسول الله
Sai idan ko wannan gol mai haske ta Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam
من موضع قبره الشريف
da kuma bigiran kabarin Annabi maɗaukaki, wato a Madina. Kasan duk wanda zai mutu a cikin mu nan, tun muna cikin mahaifa, Allah zai ce da mala'ikan da ya sarrafa mu, ya ce ya Rabbi, yana mani kwana 40 ina ja kuɗa shi a cikin mahaifa. Ya Rabbi, ya zamo Alaƙatan gudan jini, yana fari yana bashi. Ya rabbi ya zama mudugatan gudan tsoka, ya rabbi ya zama taɓo, ya zama taɓo, sai ya sandare kamar kan kifi, sai kuma mulmula, sai koma kamar kadangare. Duk haka muka yi nan.
La ilaha illallah. Gaske.
Sai ce ya rabbi mace ce ko namiji? Sai Allah ya ce rufe ka buɗe. In yi rufe, in mace ce Allah ya tsaga mace, in namiji ne Allah ya fidda namiji. Kasu da kaji yadda Allah yake. Shi mala'ikan ba shi za a sa ya dasa wannan abu, a'a, kawai in yi ce ya rabbi mace ce ko namiji, sai Allah ce rufe ka buɗe, yana haka sai ga in mace ce sai ga mace, in namiji ne ga namiji. Ya rabbi ya sunanta, yar wuta ce ko yar aljanna, ko dan wuta ne ko dan aljanna, a ina zai mutu, zai arziki ko a talauci zai mutu? Shi yasa in za ka yi arziki za ka yi, in ba za ka yi ba ba za ka yi ba. Kar ka je ka saba Allah akan kai arziki, ba a yi. Tun ne tun kana ciki aka rubuta shi, in za ka yi za ka yi, in ba za ka yi ba ba za ka yi ba. Dama shi ne ma malaman tauhidi dama abin da suka ce kenan. Allah ya ware masu arzikin da za su yi kuɗi daban, ya ware matalauta daban, ya ware miskinai daban, ya ware kutare daban, makafi daban, guragu daban, komai Allah ya ware shi daban. Kar ma ka daga hankalinka. Wannan addu'a dai ana ta yi dai, Allah kai mana kaza, Allah kai mana kaza, don ya ce akwai Ummul kitabu biyadi, ya ce tana hannuna. In na tsaro zaka mutu gobe, in ka matsa min da kira sai in ƙara ma. Shi mala'ikan ma bai san na ƙara ma ba, sai lokacin ya sai gaba ka mutu ba, ya ce ya rabbi bai mutu ba, ya ce na ƙara masa, kuma baka san gaibin, ni na san gaibin rayuwarsa. A shi sa aka ce in ka matsa la ilaha illallah kana yawan yin ta, Allah ko ya niyya kashe ka a kwana 10 sai ya ce mu ƙara ma shekara 10 ya ta faɗar tamu. To ka ji dalili. Shi sa su masana sun san irin wannan. Shi za ka yi dai yau nan suna ɗan tsufa.
Ƙara lafiya.
Sai su makale mata, Allah zai su makale mata. To ka ji dalili. A da sai ka ji an ce mutum shekara 150, 200, malam yanzu kuwa 60 au 70 an yo gangara. Wallahi tallahi Allah samu dace. To ka ji dalili. To haka Allah yake yi. To kaga wannan ai kudura ce ta Allah. An gane ai inda za ka mutu sai Allah ya ce a ɗebo ƙasar wajen a cakuɗa da wannan abin naka. Kuma sai a rubuta ma a nan wannan zai mutu a waje kaza, rana kaza, lokaci kaza, abu kaza ne zai kashe shi, ko cuta ko rashin cuta, kuma fiji'a ce kun gaisa da shi yau ya shiga gida a ce ya rasu, ko a siye cuta an je an duba shi ya warke. An ina warkewa a ce ya samu sauƙi ma fa, a ce wallahi lokaci ɗaya mutu. Duk Allah ya tsaro wannan ya biya mala'ika. Yanzu mala'ika da ya kalle mu nan duk ya ga lokacin da za mu mutu, duk ya gani da kuma inda za mu mutu din. In za ka mutu a Lagos sai Allah ya samu buƙata, sai gaje can sai Allah ya kashe ka. To ka ji yadda tsarin Allah yake. Sai ka tafi can sai abin ya same ka a can kurum sai a ce ya mutu. Ai yana wallahi Lagos ita ba a can ya rasu, to a can ƙasar take, kuma sai ka ci za ka rasu. Na taɓa gaya muku mutumin da shi a sama ma yanzu kabarinsa yana sama. A zamanin Annabi Suleiman kullum zai wa mala'ikan da yake ɗauke da rana addu'a, ya ce Allah mala'ikan da yake ɗauke da rana Allah ka ƙara min martaba, ka ƙara min daraja, ka ƙara masa aminci. Ka san duk mala'ikan da kai addu'a har yanzu ɗin nan ko Jibril kai addu'a sai Allah ya nuna ma ya ce Jibril ga wani bawa kai yake so yana taimaka addu'a, kuma in kai addu'a sai Allah ya ƙara ma wannan abin da ka roƙa masa. To ka ji fa zai ƙara mai ya komai da sauransu. To sai wannan mala'ikan da yake riƙe da hasken rana sai ya ce ya rabi wannan bawan naka ina taimun addu'a, Allah kai mun umarni mana in je in kai ma ziyara. Allah ya ce je ka. Mala'ikan da yake ɗauke da hasken rana ya tashi tun daga sama ya sauka a Baitul Maqdis, ije gidan su wannan yana ta addu'a ina Allah mala'ikan da yake riƙe da rana ka ƙara ma aminci. Sai da ya gama sai shiga Adamiyu mutum yi sallama suka gaisa, ya ce ka san ni? Ce a'a. Ya ce ni ne mala'ikan da nake riƙe da rana. Ya ce to Allah sarki, ya ce ina son ka, ban taɓa ganin ka ba, ina taima addu'a, ya na ganka a mutum? Ya ce eh ai muna canjawa ne, in na zo ma a wancan kalas ba za ka rayu ba, sai ka narke. Sai ce dan Allah kai ni inda kake. Ce a a a a inda nake fa ƙarfe ko dutse da zai je gumma ba za a gan shi ba, ba ma ya narke ba, ba za a gan shi ba. Sai ce to ka roki Allah man in yassare mun ni ma in je. Sai ga kira daga jihar Allah kai shi. Sai ce to ka shirya? Yace me ake? Yace shirya zaka? Yace na shirya. Da ya haka sai ga buke sai ya ce hau kai, yana bugawa sai gashi a can.
La ilaha illallah.
Sai ce yauwa Yace a nan kake? Ce a nan nake. Eh, ya ji ba ka san mutum ba akwai shiga ta kife mutum da kake ganin sa. Allah sai ce da Allah ka san Azra'ilu? Ce na san Azra'ilu, aikinsa daban, ɗaukar rai ni ma aikina daban. Sai ce da Allah so nake ka tambayo min shi yaushe zan mutu dan in canja aiki. Sai ce ku ƴaƴan Adam ku gode wa Allah da Allah ya ɓoye muku ranar mutuwarku. Da Allah zai bayyana muku ba ku iya cin abinci ba. Misali yanzu Allah ya ce zan mutu gobe ni, kai sai jibi za ka rasu. Sai ka ga na mutu gobe, ya za ka yi? Ka san mun tashin hankalinsa zai ba. Ya gigice mai ce wallahi mutuwa zan kwana lafiya. Ka gani? To amma da Allah ya ɓoye mana kawai sai ka mutu kwatsam. Ya fi daɗi. Sai ce ni dai ina so ka roƙan min Allah ka je gun Azra'ilu ya gaya ma ranar da zan mutu kawai in canza aiki. Kana mai da ni duniya. Sai ce to kana ganin haka za a ce eh ni ba zan wani tada hankali ba. Ije ya ce Azra'ilu bawa mai kama kaza na Baitul Maqdis kaji kaji kaji. Ya ce ai ba zai mutu ba sai ya zo inda kake a nan ni mutuwarsa take. Sai ya ce to ai ya zo, ya ce to a nan zai mutu. Ya ce kai, ya ce na'am. Ai ba za ka mutu ba sai ka zo nan ashe kuma gashi ka zo. Sai ce ai gida ba a sani ba ce wani gida ka zo makasa. A nan ya mutu. Yasa annabi ce duk inda za ka mutu sai ka je go. Sai Allah ya salama wa sa ma sillar da za ka je go. Kaga sai aka samu silla kawai ima addu'a. Aka yi mala'ika addu'a. Eh, wanda baya saban Allah amma shi kake wa addu'a kuma ƙarshe ga ka gashi to. Kuma ga abin da ya faru. Allah ya ce kawai a kashe shi a nan. Dama nan muka tsaro zai mutu dan mu ba da aya cewa duk inda za ka mutu sai ka je go. A nan aka kashe shi. Ina cewa gida ba a sani ba, gida sa ji labari. To ga Annabi Sulaiman ba sai ya gaya musu ba. To ku wannan fa gashi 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 dama ta nan aka samu ta gun Annabi Sulaiman. Jibril zo gaya ma na gida kaza na waje kaza iyayen baban su wane mijin su wance. Wallahi ka ji abin ne ga abin da Allah mai ya mutu yana can sama har abada sun gani sai a can. Ga magana ta kare. Nisa inda zaka mutu sai ka ji. Allah ya sa mu cika da imani. Na'am.
وهي بيضاء
Ita ƙasar fara ce mai ƙyalli ko mai haske.
منيرة فأجنت بماء التسنيم.
Sai aka cakuɗa ta da ruwan Tasnim, ƙorama aljanna. Ita ce Tasnim. Na'am.
في مئين أنهار الجنة.
A kuma idanuwan ruwan aljannatai aljanna. Na'am.
حتى صارت كالدرة البيضاء.
Sai ta zamo kamar wata gol fara, shine dinariya. In an ce gol kamar an faɗe shi da Hausa ne. In an ce dinariya tana kan larabcinta. Na'am.
لها شعاع عظيم.
Tana da wani irin haske mai girma.
ثم طافت بها الملائكة
Allah ya ce da mala'iku ku kewaya da ita
حول العرش
gefen al'arshin Allah da alkursiyu
والكرسي وفي السماوات
kai da duk sammai gaba ɗaya da duniya da duwar wasu da kogina.
والأرض والجبال والبحار. فعرفت الملائكة
Mala'iku don ta san
وجميع الخلق سيدنا محمد
da duk halitta su san su san shugaba Annabi Muhammad alaihi wasallam dan su san waye manzo Allah. Yasa Allah ce duk a kewaya da shi su san shi dan su san waye shi. Na'am.
وفضله
Da kuma falalarsa, ma'ana fifikonsa akan halitta gaba ɗaya.
قبل أن تعرف آدم عليه السلام.
Tun ma kan a san Annabi Adam alaihi salam.
الحمد لله.
Eh? Ka taƙaice ka. Eh, to ɗan ƙara kaɗan, ɗan ƙara kaɗan. Eh, na'am.
قال ابن عباس.
Abdullahi ɗan Abbas ya ce
أصل دينة رسول الله
ya ce asalin wannan gol na manzon Allah daga cibiyar ƙasa ne a Makka
من سورة الأرض بمكة ومن موضع الكعبة
da ko bigiran Ka'aba.
دهية الأرض.
An shimfiɗa ƙasa.
فصار رسول الله صلى
Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya zamo
هو الأصل في التكوين.
shine asali a kasantattu a duniya wal akhirah. An ce sayyidul kaunaini, kaunaini kasantattu guda biyu, suwaye? Duniya da lahira. To annabi shine jagoran su, shine jagoran duniya, shine jagoran lahira. Na'am.
والكائنات تبع له.
Na'am.
والكائنات.
To tun da haka ne wal ka'inat taba'un lahu, duk abin da ba Allah ba ne sai ya bi annabi Muhammad kowa shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaji mala'iku su yi mabiyayya, Annaba su ma biyayya, manzanni su ma biyayya, aljanu biyayya, mutane biyayya, dabbobi, tsuntsaye, ƙwarika, itatuwa su ma biyayya, ruwa, iskokai su ma biyayya, sammai gaba ɗaya su ma biyayya, alkursiyu, aljanna tema biyayya, wuta tema biyayya. Ba ya je wutar ba? Ya ce na jahannama, ta ce gani ya Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce buɗe, ta buɗe, ya shiga. Suwaye naki? Ta ce ya Rasulullahi mun afuwa, ba ni na sa kaina ba. Ya ce tambayar ki ne, suwa za ki ci? Ta ce ya Rasulullahi afuwa nake nema. Wuta ba?
La ilaha illallah.
Sai ta ce to an ce al'umma ƙarshen zamani ne, amma ba kowa ne zai shiga cikin na ba. Ya ce sai me? Ta ce sai mutum huɗu.
Ta.
Ya ce na ɗaya, ta ce miƙiyinka.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kaga wutar jahannama kenan. Na biyu ta ce mushriki wanda bai yake tarayya da Allah. Na uku ta ce wannan baya son yan gidanka. Na huɗu ce wannan yake kalubalantar sabanka. Huɗu kenan.
Ta.
To ka je kai nazari.
La ilaha illallah.
In ka ga jahannama ta ci ka wa'annan ne.
Kana da kaɗai wani.
Sabon manzo Allah kan ka taba su ka ce wai kai Allah zai ma afuwa.
Saka da alkhairi.
Ko ba haka ba? In ka sake ka taba su to ka shiga matsala. Ka shiga matsala. Jahannama ce fa take magana da Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma ike tambayar ta saboda ai ya fi ta sani ita jahannama. Ya san cewar al'ummarsa ita ce wuta jahannama ko ba kamata. Amma fa sai ta nuna ma cewar wanda zai shiga cikin ta farko maƙiyan annabi. Na biyu sai ta ce mushriki.
Mun gode.
Na uku ta ce maƙiyan gidan manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wato kamar su sai da na Fatima, sai da na Husaina, Hassan da sauransu, jam'in nan na gidansu. To kaga ya na huɗu wanda ba sa son sabanka.
Gaske.
Kaga hudun nan ka kiyaye da su. Ka kiyaye da wa'annan. Saboda haka kaga ashe kenan kana son annabi, kana son annabi, to ka so kuma sabon annabi. Ka so su, ba ruwanka da su.
Gaske.
Kar ma ka sake ka shiga hurumin da ba naka ba. Wa'annan na sha faɗa.
Gaske.
Sabon manzon Allah sabbai ne gwaraza wanda suka haɗa kai da Annabi Muhammad aka fa la ilaha illallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kar ka yadda wani soke su ka ce wai kai kana ganin kaza, me kake gani?
Gaskiya ne shi. Na.
To me za ka gani?
Ta.
Abun da suka yi ba wannan isa.
Babu.
Gaskiya ne.
Na sha gaya muku Abubakar Siddiqu radiyallahu ta'ala anhu
Amin.
shi ne farkon wanda ya fara imani da Allah bayan Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi ya fara ɗaukar kuɗinsa ya ce da manzo Allah gashi a kamfen a kafa addinin Allah da kuɗina. Shi ya sayo manzon Allah gida a Madina, ya sayo Allah gidan da yake baka masa a duniya, Abubakar Siddiqu shi siye shi. In an ce da kai ware sadaka jariya wa zaka ce?
Sayyidina Abubakar. Radiyallahu anhu.
Ka gani? To shi siye shi Abubakar Siddiqu shi ya biya. In an ce waye bai da wanne ya kafa sadaka jariya ya sayo annabi gidan da ya zauna, ya sai masallacin Allah, zaka ce Abubakar Siddiqu ne. In ka duba Anwarul Muhammadiya ga shi ne,
No.
Na'am.
Nurul Absar shi ne, a cikin Buhari ma shi ne, a Muslim ma Abubakar ne.
Gaske.
To kaga in an ce ma zaka ce shi ne, kuma dole sai ka faɗi shi ne.
Gaske.
Don shi yayi.
Allah ƙara lafiya.
Wane ne ya shiga kogon Sauru da manzan Allah zaka ce Abubakar.
Dole.
Gaske.
Tunda Tauru tana tsakanin Makka da Madina, inda annabi ya je aka ɗan huta a nan wajen. Abubakar fa zai, annabi zai shiga, Abubakar ya Rasulullah tsaya, saboda ya ga kogon duhu cikinsa, duhu duhu. Sai ce ina zuwa, sai ya shiga. Abubakar Siddiqu ya cire mayafinsa fa, ya gashi gida biyu, sai ya gyauto da ɗaya zane kamar mace. Iyayya ga wancan, iyayya gashi, ya ɗau wannan na bishiya reshe, iyaye hazan, iyaye yanar, ya koro giza-gizan ciki, ya koro hawa ƙwarikan ciki. Sai ya ga ramuka a cikin kogon, sai ya ɗauki mayafinsa in ya yaga sai ya cusa. In mayafin ba zai isa ba sai ya naɗe da dutse ya haɗa ya irin dabaran nan sai ya cusa a ramin, sai da ya gyara. Sannan sai ya ileko ce ya Rasulullah ina gungun ya ɗan gyara haka, yi haƙuri baka saba irin wannan tafiya ba, duk ga kafa ka jini ya tattaru.
Allah.
Yana tausaya annabi. Sannan ya murgino dutse ya ajiye shi, ya Rasulullah a haukan wannan dutsen. Annabi ya hauka ya zauna haka. Kafiran kuma an ba da umarnin a ka annabi ko da rai ko ba rai, ga raƙumi 100 nan. Jama'a ta bazama ko ina, gabas, yamma, kudu, a duk ma'aika ne na kafirai. Sun bazama neman annabi ake ido rufe, an ce in ya je Madina to sai ya kafa addini, to kai iji. To ga annabi a kowan sauri.
Kawai Abubakar sai ga annabi na dan haka yana na'as, ba shine gengedi ba, sai ce Rasulullahi ina zuwa. Sai haka i janyo wani itace, sai ya kamo kan annabi, sai ya ɗora kan annabi a nan ɗinsa. Shi Abubakar Siddiqu ba, ya Rasulullahi bacinka. Abubakar mai haka ya zira bakin kogon ido kawai ina kallo. Kawai sai ya ga daga ƙasan ƙafar annabi sai ga ana koro ta tula tana busowa, ashe maciji ne tsoho tandara yake so ya fito. Abubakar Siddiqu ya lallaba, baya so annabi ta izira kafarsa ƙarƙashin kafar annabi ito sharamin macijin ne ce da Allah ya haɗa ni irin kasaran Abubakar kat in yi kura kat isare ita zuba wa dafi. Sai ga wata kunama baka wulai ta biyo kan hannun annabi, ka san hannun annabi ya haskaka gun, ta ita ce baka akai ta biyo hannunsa.
La ilaha illallah.
Abubakar da ya ganta sai hankali sai ya ɗora hannunsa akan hannun annabi, sai ta da hannun Abubakar sai ya ɗago ta haka baka fa ga dafin nan bulele da zo hamata sai aka yi ci yawwa ba za ki taɓa jikinsa ba.
La ilaha illallah.
Kai ta malam, kai me kai addini bar da surutu kana kan dakali.
Gaske. Ƙara lafiya.
Allah wallahi mazaje ka ji mazajen aiki ba Allah yanzu wannan bai ƙoƙari ba, can mutuwa tana saran sannan kunama yanzu nan kyankyaso yi duro nan duk muke
Ai, Allah ƙara lafiya. Ƙara lafiya.
ba za ka tashi kai rufar da shi ba, yarfawa za ka kyankyaso da yanzu da zai bi ka ba ko ya faɗo shi buɗe ka sai dukkan miƙe tsaye.
Ƙara lafiya.
Wallahi.
To bare kunama irin bakan nan duhu ake ce mata, wallahi ta biyo hannun annabi Abubakar hannu ya ɗora mata, bai shakka ta da ta taɓa jikin annabi kwara shi ta sare shi. Sai ta zo hammata kawai sai ce yawwa, tana saransa tana harbinsa kan can maciji na harbinsa. Sai gumi ya rinka fito ma ina ɗisa akan kuncin annabi nan. Sai annabi ya buɗe ido sai ga a'a ya Abubakar ke gumi. Sai ce Abubakar me yasa ka gumi? Sai ce ba komai ya rasu, ci gaba da baccinka. Sai annabi ce a'a da matsala. Annabi ta yi zaune sai ce me ya same ka? Nace ba komai ya rasulullahi, ci gaba da bacci. Baya so ma annabi ya fahimci komai akai. Sai annabi ce to janye kafarka. Da annabi ya ja kafarsa sai ga maciji ya zara fasa kai haka. Sai annabi ce da macijin kai ya kasari shugaban masu imani a gun Allah.
La ilaha illallah.
Wannan da ka gani ba mai imaninsa tun daga farkon lokaci na har zuwa tashin alkiyama, in dai kai ba annabi ne ba ka sami imanin Abubakar Siddiqu ba. Sai ce wallahi rasulullahi kanshin annabtaka ne ijanyo ni daga cikin rami na zo in yi mubaya'a, sai aka toshe hanyar da zan fito saboda sara ma har na ji ciwo ya rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Macijin ba ya ce haƙori na har ya lalace. Sai ce Abubakar kaji wannan macijin kun yi tarayya da shi, kai so na ya sa ka toshe, so na ya sa shi kuma yana so sai ya fito.
Allah ƙara lafiya.
Sai ce ya rasulullah tun da ƙaunar ka ce ta sa ya haka, ni kuma na yafe mar ga Allah.
La ilaha illallah.
Sai ce to daga yau kar ka sake saran kowa. Ya ce ya rasulullah an gama, ba zan kuma saran kowa ba, kuma wannan ne ma ai mun afuwa. Annabi ya ce mun ma afuwa, ya shafa kansa ya ce tafi tafi. Abubakar can da ya saki hannunsa sai ya kunama ta faɗo saboda matse ta da ya ta gama saran har ta mutu.
La ilaha illallah.
Annabi ya ɗago wannan leɓarin nan, ka san haka take ya giya ka gani haka ɗin nan.
Na'am. Ƙara lafiya.
Allah ba kyau wannan abas. Na taɓa ba ku maganin ta ko? To maganin ta ka san runhu? Runhu na wanka ma ko baka san shi ba?
Ina jin labarin.
To wallahi ba maganin kunama kamar sanarin da Allah.
Allah ƙara lafiya.
Kaga dai runhu abin banza ne.
Allah ƙara lafiya.
To wanka ake, mata wanka suke ba san ma dokarsa ba. In ka ɗauki runhun lallagowas wannan bai buɗe baki ba, sai ka tsuntsunto shi, ka tsuntsunto shi, sai ka daka shi, sai ka sha, amma kar ka sha da ruwa, ka zuba shi a baki. Na rantse da Allah duk girman kunama ɗauke ta wallahi ba ta taɓa ka ba. Yanzu ka je ka jarraba ka gani.
Allah ƙara lafiya.
Ka ga ba shi da wahala ko? Rungu ba rungu. Ka gan shi ne ko? Duk girmanta ko shainin take saboda baki, ko duhu ce, ko wace iri ce ita. To in dai wannan ko a yanzu ne fa kana tsigarsa ma ka tsige shi ka tauna ka haɗe shi ɗauke ta sata a baki.
Kai, la ilaha illallah.
Wallahi ka sa ta baki ko su ma za ta yi shiru.
Allah ƙara lafiya.
Kaga dai kai abun ka wani shashashan abu ne. In za ka ce ga magani a gonar yaro.
A gonar yaro.
Eh, na macijin ne ba zan baku ba.
Ya sare.
Ka gane ko? Ai gaskiya ne. Allah ya samu dace.
Eh to ai haka ne, yanzu kwanciyar nan ta waje da ake ba dole mutum ya dan fusgo shi dan tsotsotsa ba.
Na'am.
A gani? Allah ya sa mu dace. To haka wannan kunamar annabi ya taba ta, ta tashi. Ice ke ya kika sari shugaban masu imani, inda macijin ya faɗa ita ma ka ta faɗa.
Kai.
Sai ta ce ice to kanki kuma sarin kowa. Ta ce ba za ta kuma sarin kowa a duniya ba. To kaji wa'annan abubuwan dan Allah wanne wannan abun ai kaga ba ƙarami ba ne a addinin musulunci, ko ba haka ba?
Na'am. La ilaha
Shi sa ko wani kaji zai gaya man magana zare ba ruwanka da shi, lahirarka kakewa.
Ke.
Shi kuma yayi alaka da annabi.
Ke.
Kuma da a cikin kogon fa sai kafirin nan suka to su Utubatu dan Rabi'a, su Umayyah dan Harfin.
Na'am.
Kuma kaga a littafin da aka yi wannan magana, wannan ya ba da wannan ruwa Aliyu ne dan Abu Talib karramallahu wajahu.
Ke.
Ka je ka duba Nurul Absar fi Manaqibul Ahlul Baitul Muqtar, shi bai ba da kissan ma a takaici da kansa. To ai su a haka suke wa'annan sabon,
Ke.
Na'am.
a haɗe suke su a haɗe suke.
La ilaha.
Mu ne nan muke bambanta a ce wane kaza wane kaza, mu muke ta shiririta, amma su ai a haɗe suke.
La ƙara lafiya. Ta musu gaskiya baba. Ke.
In baka so wancan ba, wancan ba zai so ka ba. In baka so wannan ba, wannan ba zai so ka ba. Haka suke su.
Allahu akbar.
Annabi ya haɗa kan sabansa, ya sa musu mayafi gu ɗaya.
Ke.
Abubakar zo shiga nan, ina Umar, ina Uthman, Aliyu zo, suka shiga ya rufa musu mayafi, ya ce da ku muka rayu, da muka kafa Allah la ilaha illallah, da ku za mu wafati, da ku za mu tashi, da ku za mu shiga aljanna.
La ilaha
Sai ga Jibril ya zo.
Allahu akbar.
Allah ce yadda kai wannan haka yake rubuce a gunsa.
La ilaha illallah.
Magana ba ta kare ba.
Ta ƙare.
An gama.
Sai ka zo a cikin wa'annan sai ka ce ka fi son wane da wane, ba ka son wane da wane. In an ce me hujja ka, me zaka ci?
Babu.
Ka riƙe nasi daga Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam dan ka samu tsira.
Sallallahu alaihi wasallam.
In baka samu wannan nasin ba, asara za ka yi.
Ke.
In dai baka samu nasi daga bakin manzon Allah ba, asara za ka yi. To me amfanin kuma annabi ya ma magana kaki?
Gaske.
Kaga ba shi da wani fa'ida. Kawai Abubakar Siddiqu yana cikin, suna ciki da annabi, sai ce Rasulullah, ni tsoron da nake yi kafiran nan kas zo same mu. Sai annabi ya wata irin mu'jiza a ramin a cikin kogon, sai ya ce ka gaba da yaka da hannunsa, sai ga kogi ƙato a cikin kogon taurin, sai ga tafkeken kogi, katon kogi, ga masu kwale-kwale sun zo suna cewa ya Rasulullah, ko za ka zo mu tsallake? Abubakar sake ce ya Rasulullah, ga kogi, ga kwale-kwale, zo mu shiga, zo mu shiga. Yace Abubakar ƙyale su tuku. Ya Abubakar, annabi ya ce ma zannaka bil ithnain Allahu salisuhuma.
Hayya.
Abubakar, me zatanka da mu biyu, Allah ne fa na ukun mu, a nan muna tare da Allah. Sai ga Qur'ani ya zo, iz yaqulu thabi la tazan inna Allah ma'ana.
Ma'ana.
Allah ya tabbatar da abokin manzon Allah din ne, tunda ya ce me ya zatanka ga mutum biyu, Allah ne na ukun su.
Sallallahu.
Sai Allah ya ce iz yaqulu sabi, lokacin da yake cewa da abokinsa na cikin kogo, la tazan Abubakar, kai bakin ciki, inna Allah ma'ana, Allah ina nan tare da mu. Allah ya dubi Abubakar ko bai da shi ba? Qur'ani ne ko zancen wani ne? Qur'ani ne. Shi sa in Qur'ani ce kaza, to tsaya ka nutsu kawai.
Na'am.
Sai malaman fassara suka ce to annabi da ya haka ɗin nan fa hannunsa ne ya zama kogin,
La ilaha illallah.
La ilaha.
ya zama kwale-kwalen,
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
ya zama masu cewa zo mu tsallakar da ku.
Allah ƙara lafiya.
Ba kogin ba ne, ba kwale-kwalen ba ne, karama hannun mu'jizar manzon Allah ce alaihi salatu wassalam.
Sallallahu.
Yana gama wannan ko sai ga sai Utubatu dan Rabi'a da Umayyah dan Halbin da sai Aba Jahal suna towa. Sai Allah ya ce Ummu Gilani tsiro a bakin kogon. Ummu Gilani wata bishiya ce, malaman tarihi sun santa, ana ce mata Ummu Gilani. Kawai sai ta fito a fuskar kogon haka, tana ta fitowa sai ta yi raisa nan ɗaya nan ɗaya ɗaya miƙe. Sai Allah ya tsirar da Ankabut, gizo-gizo. Shi sa aka sa a Ƙur'ani suratul gizo-gizo, suratul Ankabut aka ambata dan ai ma bayanin wani abu. Aka dai gizo-gizo Allah, ko da yake dai Allah ya goranta wasu ne, ya ce kan ku zama kamar baitul gizo-gizo ba. Ya kera gida idan ba ya kwana, in abinci zo ya ɗauke shi ya tafiyarsa. Kaga ginin bai ma amfani ba. Yace kan ku zama addini bai muku amfani ba mana. Ku yi koyi da addini, ku yi koyi da manzo Allah. Kar ku zamo gashi kun yi rayuwa amma rayuwa ba ta yi muku amfani ba, kaga ba shi da fa'ida. Duk wanda ya rayu da wannan zamanin, ga Qur'ani ga hadisi, malamai sun yawa, ko a rediyo ka yi karatu. Allah to ai haka ne ai ko, amma a ce haka shiga wuta ai kaga an samu matsala. To wannan ta za ƙarshen mu'amala, sai Allah ya tsirar da Ankabut gizo-gizo, ya yi saƙa, ya saƙe bakin kogon take ana. Sai Allah ya fatar da hamamataini wahashataini, kurciyoyi guda biyu na daji guda biyu, baba ta isnaini isnaini, suka yi kwai biyu biyu.
Kawai kafirin nan suna zuwa, shi Umayyatu dan Halfin yana bauta wa gizo-gizo, Utubatu dan Rabi'a ina bauta wa kurciya. To su allolinsu ne. Aka zo wajen suka duba haka suka ga ga gizo-gizo ƙato ya kumbura ya shafe go. To ga kuma kurciya guda biyu nan ɗaya nan ɗaya suna kwanci, ga kwan ya ɗan burtso haka dan su ga kwan ma. Sai a ba jihar dama irin ilimin kwafa ɗin nan ne, sai suka ce dan buga mana kaga nan suka yi kocan kocan, sai ya ce suna wancan dutsen. Abubakar ya ce wallahi Rasulullah da ɗayan su ne sun koya so sa kafar sa la'abasarna da ya kalle mu da ya ga mu. Kaga abin da ya faɗa, saboda ya ga gasu gasu suka zo gun suka tsaye tsaya suka ce buga, sai ya ce yana wannan dutsen. I nuna annabi gashi nuna shi. Shi fa Aba Jahal da yake yana da wannan ilimin na istihara zamanin su. Yace ga suna cikin nan. Suna zuwa Utubar da Rabi'a ce nan, sai ce kai baka da hankali. Yace kai mana muka ce, ya ce suna nan, sai Umar ya ce anta Abu Jahal. Ai shi sa ma wannan sunan. Yace kai baban jahilai ne. Dan kaga allolin mu kawai kai ba Allahnka a ciki. Eh, allolin mu kake so mu tasa. Sai ce to wannan kurciyar gashi tana kwanci. Allah mu ci. Shi kuma ce ga gizo-gizo Allah na kai, Allah ka ganar da mu. Har yau gizo-gizo ne Allah su kasa akwai abin da ka gan shi a ɗaki za ka tarkata shi da yanar ka fita da shi, wai shi kuma shi ne Allahnsa. Wallahi kai ke ka san kiwata suke fa. In ka je gidan Umayyatu dan Halfi in ka tadda wani gizo-gizon wallahi sai hankalin kai tashi. I kiwata shi, kamo kudaje, i zuba masa, i share masa cikin wajen iyana.
Subhanallah.
Wai kuma wai Allahnsa ne. Ai kaga musulmi sai gode wa Allah ma da Allah ya ganar da kai kansa. Ka gani? Saboda haka ƙarshen mu'amala suka rinka cewa shi Aba Jahal ne, aba anta Abu Jahal, kai baban jahilai ne. Ta ina mutane suka shiga nan? Mutum biyu ta ina? Suka juya suka tafi. Sai aka ce wuqayatul lahi a ganin an mudha'afati.
Allah ƙara lafiya.
Aka ce kiyawa Allah ce tafi ƙarfin ma ka sa silke a jikinka a harbe ka da shi.
Sallallahu alaihi.
Ka san shi silke in ka sa shi riga ce ta ƙarfe, in an cillo kibiya cak sai ta faɗi ba za ta taɓa ka ba. To wannan kiyawar da Allah ya manzo Allah shi da Abubakar ta fi wannan silken. An gane ai.
Na'am.
Su gasu gasu ba su gansu ba. Aka ce to ba giza gizan ba ne, ba kurciyar ba ce, ba saƙar ba ce, karama ce ga Annabi Muhammad.
Na'am. La ilaha illallah. Sallallahu alaihi wasallam.
Aka ce wannan farin farin idan Annabi Muhammad ne, wannan kurciyar baƙin baƙin idan Annabi Muhammad ne, wannan yanar gashin bakin sajen Annabi Muhammad ne.
Sallallahu alaihi Sallallahu.
Allah ita sarrafin fuskar manzo Allah sai suka ga ah gashi an mai da su kaza. Kaga magana ta kare. Yasa kake ganin shi manzo Allah yana tasarrafi akan kansa. An gane ai. To ka ji dalili. Na'am. Ina ne mu?
وعن صاحب الأوارف المعارف أن الماء يعني في الطوفان
Na'am. Na'am. Ice ruwa wanda ake ishirar da dufana, wanda ake ce ruwan dufana na Annabi Nuhu,
لما تموج رمى بالزبد.
lokacin da ikun fa an gane sai ijo kasan da yake shi wannan dan nasa Kan'ana ma abin da ya cuce shi, ko kuma ce dama dai kafiri ne.
Na'am.
To in da kafiri ne, Annabi Nuhu yana cewa ya ɗana, ni annabin Allah ne, ka zo zan tsere da kai. Ce ya babana wancan dutsen nan zai tsere da ashe kun face ta sama. Duk daga inda ka to sai ta kusan tabo gajimare kumfas, sai dan yake ganin cewa dutse ne zai hau ga mata takala na ashe kumfa ce. Ba za ka tsira ba, ce baba zan tsira. Ka ji ba shi ɗansa ne na kuma aka jarrabar da tsananin san ɗan shi Annabi Nuhu. Kuma Annabi Nuhu yana cikin manyan annaban Allah ulul azami minar rusuli. Amma duk da wannan shi yasa shi Allah in baka bi shi ba kawai magana ta gare. Kaga dai ban annabi ne, amma wannan dan cikin sa ne yana son sa ma Allah ya ce kakka kuma cewa ɗanka ne. Ba a cikin ahalinka, kana annabi yana kafiri ina ruwanka da shi. Ba a haɗa ruwa da wuta a ƙwarya ɗaya su zauna ko zai yi?
Na'am.
Ka san ana ɗauko kwandale nan garaushi akan sa ruwa a kwano. Sashi kai kallon faɗa. Cikin za ka ji ta kashe shi ko ba haka ba ne? Sai ya ce ni ga abin da ita fa a guje su kuma sai ya shige cikin kumba kenan sai tashin alƙiyama. Kaga ya mutu kafiri kuma ɗan wuta ne kuma ɗan annabin Allah ne. To kai ko ɗan farar hula ne ma.
Gaske.
Kuke zaman lafiya da Allah wallahi sai ka gode wa Allah ai shi babansa annabi ne kai kuma waye babanka? Wancan Annabi Nuhu imaninsa kaɗai sai mutanen Kano su ga aljanna da shi.
Amma ɗansa gashi ya tafi wuta. Kai kuma da ba Allah amin, kai ko ba dan kowa ba, gashi kuna zaune da Allah lafiya, aljanna ma tana jiran ka. Ga dan annabi can kuma wuta tana jiran sa, yaya ba za ka gode Allah ba? Ba ai girma ne Allah ya baka. An gane ai, na'am.
إلى النواهي.
Zuwa nawahi, gefe.
نعم.
Ka ko ka ce sasanni haka. Wai ita shi ruwan yana jefo kumfa ilan nawahi zuwa gefe.
فوقعت جوهرة النبي صلى الله عليه وسلم
Sai jauhara annabi Muhammadu alaihi sai ta auku
إلى ما يحاذي تربته بالمدينة.
inda zai daidai da turbati bil Madinati, ƙasarsa a Madina. An gane, wato ƙasar annabi Muhammadu alaihi salatu wasu dama an ce almakiyu almadaniyu, annabi dan Maka ne, dan Madina ne. Abdulmutallib kakan manzan Allah wannan ya fi babansa Abdullahi, ba a haife shi a Maka ba, a Madina aka haife shi. Kuma annabi aka haife shi a Maka, kaga ya dawo garin kakanninsa, makiyu madaniyu, dan Maka ne kuma dan Madina ne. Eh.
فكان صلى الله عليه وسلم مكيا مدنيا صلى الله عليه وسلم.
Annabi ya kasance makiyun madaniyun, dan Maka ne dan Madina ne, kuma duk duniya ba garin nan ba sama da garin nan guda biyu, Maka, Madina. Duk inda ka tayi Allah ya ajiye wajuci, ya ce in za ku je aikin ku tafi Maka, a nan za a yi. Ai kaga su Yahuda ina suke zuwa aikin su? Italiya, Rum. Papa Roma dan Rum ne, dan Italiya ne. To kaga can ake tafiya. To musulmi kuma ina za shi? Makka, Makka, Makkatu Mukarrama.
Maka. Ƙara lafiya.
Na gaya muku rannan Allah sa ya ce la uqsimu bi hadhal wa anta bi hadhal, haka Allah ce na rantse da Maka ya Muhammadu, in dai kana cikin ta sai na rantse da cikin ta.
Balad. Illo. Balad.
Allah ya rantse da Maka dan matsayin manzon Allah yana cikin Maka. Kaga magana ta kare. Wanda ko Allah ya rantse da gari, amma garin an rantse ne wa anta yilun, kai kana sauke a cikin garin. To kaji can kuma ya ce walidin To sai muka ce to mu abin da muka gano a nan, sai dai Abdullahi, sai da Amina da ɗan nasu.
Wa ma walad. Ƙara lafiya.
Ai shi ne walidin wa malad, iyaye da abin da suka haifa, annabi Muhammad da iyayensa. Allah ce duk yan aljanna ne wayannan. Shi annabi shi ke ba da aljanna, kuma ga iyayensa, zai baka ne hana su?
Ƙara lafiya.
Kaga ba zai yi ba, ko zai yi? Kaga ba zai yi ba. Wanda yake ba da aljanna, Allah ya samu dace.
Amin.
To masha Allah.
الحمد لله.
Ƙara lafiya Allah maimaita Madina.
To to bismillah, ko za a yi? To ku yi. To khalila.